Ɗaya a cikin zuciya ke ce ɗaya faɗin duniya.
Zuciya ɗaya sanadin soyayya, hankali zai kwanta, akasin haka rai ne zai kuna, magani ko cuta. Zuciya ɗaya, zuciya ɗaya, zuciya ɗaya. Zuciya ɗaya, zuciya ɗaya, zuciya ɗaya. Zuciya ɗaya sanadin soyayya, hankali zai kwanta, akasin haka rai ne zai kuna, magani ko cuta. Hayya zuciya ɗaya kudiri ne a cikin so ƙauna, tabbacin so yarda ne a dare ko rana, riƙon amana girma ne da an saki an yi barna. Zuciya ɗaya ribar soyayya, kar a sanya mugunta. Haɗuwar soja.
Zuciya ki amshe ta saya ta guri ɗaya, in har babi ke rayuwa za ta karairaya. Ku kasance da juna, ku rayu da juna, ku tausaya wa juna, kar ku manta da juna. Zuciya, zuciya, zuciya ɗaya, zuciya, rayuwa ɗaya, mutuwa ita ce.
Kinga, ni fa gaskiya ba zan shiga gidan nan ba.
Menene abin damuwa? Abin da kake tsoron ya faru ya riga da ya faru a baya. Don haka ko kayi maimai? Ai ba komai a ciki.
Sanin kanki ne. Ko da abin da ya faru, ya kamata ki sani cewa.
Dakata. Idan ka ce za ka yi waiwayen abin da ya faru daga a baya, sanin kanka ne ina da ƙwararan hujjoji da na tanada a kanka. Wanda kuma na san mai idon gilashi ba zai taɓa so a yi wasan jifa ba. Kyan alƙawari cikawa, ya kamata yanzu na faɗa ma yadda muka yi da Alhaji.
So, yawa Sarah, you say you need to see me. Ba ni matsala ko?
No problem, sir. Daman jiya ne aka yi min waya daga gida, mahaifiyata ba ta da lafiya. So ina son a ban off ne na kwana 3 saboda na je na yi jinyanta.
Sarah, ai wannan ba problem ba ne. Allah ya ba ta lafiya. Amma ai da kin yi magana da Imran tunda shine oganki ko? You don't have to come to my office. Eh?
Sir, it's not the only matter. And ina son ne don Allah a taimaka min a ban aron kuɗi so that in na je can in ba da kuɗin aikin da aka yi mata.
Eh.
Ko da a cikin albashina ne sai a dinga cirewa.
Sarah, wannan ma ba sai kin zo gurina ba. Duk abin da zan iya miki in kika je gurin abokin aikin ki Imran, oganki ne. Dan adam ne, zai reasoning da ke kuma zai yi. But amma tun da kin riga kin zo gurina, I'll solve the problem. Bayan shi ba wani abu.
I think it's an emergency. That is why, so let me come to you.
Ah, okay, it's emergency. Ah, to let me handle it by myself. Hello, account. Akwai Sarah za ta zo ta same ka yanzu? Eh. 200,000 nake so ka bata. Ai, it's okay ko? Okay, 200.
Yeah, it's okay, sir.
Are you sure it's okay?
Yes, sir.
A bata 200,000, in yaso sai ka sa sunana daga baya ka kawo sun sanin akai. Eh, da date da komai duka rubuta. Okay, to ba da. Sarah.
Thank you. Thank you, sir.
You're welcome.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya da ke lafiya. But in case of next time, you don't need to disturb yourself. Imran na san wa handle over to. Ke lafiya.
Amin amin. Hakika mai kaza a ƙugu baya jimirin as-as. Wannan shine dalilin da yasa hankalinka ya tashi don na gana da Alhaji. Kana tunanin na je na fasa bara gurbin kwanka da yake hannuna ko? To ka kwantar da hankalinka, lokacin haka bai yi ba.
Yanzu me kike buƙata?
Babu komai honey. Ka kwantar da hankalinka, babu wani abin da zai sake faruwa. Kawai abun ɗaya nake da buƙata gare ka yanzu. So nake idan na je gida zan kira ka, ka gaisa da mamana, wato surukanka kenan. Dan kada lokacin abin yayi ta ce ba za ta baka ni ba.
Zuciya ɗaya sanadin soyayya, hankali zai kwanta, akasin haka rai ne zai kuna, magani ko cuta. Zuciya ɗaya, zuciya ɗaya, zuciya ɗaya.
Wani lafiya har yanzu baka kwanta ba?
Ba komai, kawai dai baccin ne ke zuwa.
Ko dai tunanin rashin lafiyar gwaggo kake yi?
Wallahi ban san dalilin ba, kawai dai na kasa yin baccin ne.
To ba komai, Allah ya kai mu gobe sai mu tafi tare. Saboda ka gani ma na daɗe ban je ba, sai dai muna ta waya kawai.
Ba komai. Allah ya kai mu gobe.
Yanzu kamata ya ka tashi ka je kai alwala, ka zo kai nafila ko za ka samu nutsuwan yin bacci.
Okay.
Zuciya ki amshe ta saya ta guri ɗaya, in har babi ke rayuwa za ta karairaya. Ku kasance da juna,
Wacce na gansu ita ce Sara, sakatariyarsa a ofis.
ku rayu da ku tausaya wa juna.
Shin daga ina suke? Kuma ina za su? Baya mun ƙarya yana ofis. Kenan ta tabbata cin amana na yake Imran. Shi da ita.
Diya lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Me ka gani?
Ai na ga tun da kika tashi ne yau yanayin ki ba wani kuzari sosai a jikin ki.
Babu komai, me ka gani?
A'a, inda da matsala kawai ina je sai in ci kina gaishe ta.
Kawai ina ɗokin zuwa in ga gwaggo ne. Kwana biyu ba mu ga juna ba.
Da dai kin yi zaman ki.
Tare za mu tafi.
A shikenan, sai ki tashi mu.
Ba so ba, ya kamata ki sayo kanki mutunci. Ko kin manta me ya faru ne? Kawai ki basar kawai mu wuce. Na tabbatar kamar yana son ki. Eh, kawai ki bar shi ya ɗanɗana irin zafin abin da ya ji kika ji a zuciyarki.
Kin tabbata?
Na tabbatar, yanzu bana kyautata zaton tunanin ki yake yi.
Alhamdulillah, ai na san nan za su zo. Saboda haka tana zuwa tana min magana. Zan nuna mata gaba ɗaya na haƙura. Amma dai yanzu bari in ɗan basa.
Basar kawai mu wuce.
Ku kasance da juna, ku rayu da juna, ku tausaya wa juna, kar ku manta da juna. Zuciya, zuciya, zuciya.
Amma dai duk yadda aka yi na san cewa Hawwa'u ta san da wannan tafiya ba, dan na tabbata wallahi da ta san tafiyar nan ba za ta je makaranta ba yau.
To momi, wa zai tafi da ita? Garin mutane ta je tana musu iya yi.
Ni hajja har kin tuna ma. A me zai hana ku bari direba ya dawo da ita daga makaranta sai ya shirya sai ya je ka kusa hanyar ba ta da kyau sosai fa.
Ai ba komai daɗi, insha Allah za mu je lafiya mu dawo lafiya.
To gaskiya ne, kuma dama addu'ar ita ce ma gaba. Allah zai sa je lafiya da lafiya. Alhamdulillah. Har yanzu baka bani report ɗin yadda kuka da wacce ma'aikacin sai raba. Har yanzu baka yi mun bayani ba.
Dadi, kai ma ka san Sara kenan?
Of course yes, na santa. Ma'aikaciya ta ce. Ke ma kin santa ne?
A'a, a bakin yayan Imran nake jin.
To babu damuwa. Akwai sako da zan ba kai gogo. Da Allah ka duba ta baya 200,000. Ka ce mata 200,000 ne, a bata ka ce ina duba ta ina mata sannu. In na samu lokaci ne ma zan zo ba da jimawa ba.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Still dai baka bani amsar da na tambaye ka ba. Na ce da kuka da Sara.
Ya gaskiya fa kun yi sauri.
Ai hakan ba dan hanya ba ta da kyau ne.
Allah.
Wallahi.
Anti an sha hanya gashi kuma kun daɗe rawa ba ku zo ba.
To ai a nan ma zai banni in kwana muku biyu.
Allah anti. Yaya.
Jikata, sannu da zuwa. Imran, sannu da zuwa jikata.
Na'am mama.
Ga ruwa, kan in ce na baku ba ruwa. Har dai da yake Allah ya sa ma ki iya shan ruwan garin namu.
Ai ruwan ƙauye gogo ya fi lafiya saboda kin san namu na can ana ɗan samar sinadarin chemical.
Kuma da abin ki jikata, ku da kuka saba shan ruwan roba. Mu nan muka saba shan ruwan rijiya.
To ai naku ya fi lafiya. Saboda namu can ana sa mana sinadarin chemical wanda zai iya zama mana wannan.
Jikata Imran.
Gogo.
Yau ku ne dai a garin nan.
Wallahi.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa.
Sannun ku da zuwa.
Ai a nan gogo zai tafi ya bani in kwana muna hira.
Allah. Imrana, za ka iya ban min ita? Amma wallahi da na yi munna da na ji daɗi wallahi. Wallahi da na ji daɗi. Jikata, za ki iya zama a ƙauye?
Zan zauna gogo.
To shi kenan. Imrana.
Gogo.
Ina Alhaji?
Ladi suna nan ƙalau gogo.
To Hajiya fa lafiyar su lau?
Lafiya lau da sun ce ma a gaishe ku.
Alhamdulillah.
Wallahi ai ina ganin akwai saƙo. Ga saƙon kuɗi yana je bayar. A kawo miki. Akwai kayan abinci ma a mota, sannan kuma akwai atamfofi da wasu na ta siya ta za ta bayar a kawo miki. Su ma duk suna cikin mota za a sa a kawo.
Birane wannan irin kayan daɗi ne haka.
Ki yi haƙuri ki daina kukan nan gogo.
Alhaji wajen shekara 20 da wani abu da haka dai ake ta wahala da ni.
Gogo ki daina kukan nan, ki yi haƙuri.
Dan Allah Imrana, kai mun godiya gurin Alhaji in Allah ya yarda. Allah zai bani iko. In je dai gurin sa.
Insha Allah.
Gaskiya Alhaji, ai zurfaffen tunani akan abin da ka yi.
To ai abin da nake so ku gane, ai shi dama harkar kasuwanci ko da yaushe sai ka ɗauka kayan nazari, ka ɗauki mutane wanda suke da ilimin kasuwanci domin a bullo da sababbin nazari domin ci gaban kasuwanci. Musamman a yanzu ma da aka haramta aka hana mu da shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen Turai.
Wannan haka yake ranka ya daɗe, saboda market competition ya yi yawa. Ya zama wajibi ranka ya daɗe mu sabanta product ɗinmu wanda muke producing.
Kwarai kuwa, kai kuwa, domin hakan zai taimaka mana wajen bunƙasar kayan da muke yi a wannan kamfanin. Ni ina ganin ma Alaji ya kamata injinan nan da muke amfani da su a sabunta su, saboda hakan zai taimaka mana matuƙa.
To kaga wannan abubuwan da kuka faɗa duk shine na gaskiya, kuma yana ɗaya daga cikin irin shirye-shiryen da nake a yanzu haka, domin na ba da odar su wasu sababbin injina, kuma ta cikin kwantenan nan za a shigo da ita. Kun ga ta zama riba kafa kenan, ga kayan cikin kwantenan, ga kuma injina da za a sako mana a ciki. Wannan shine abin da yake muke cewa wai ba shi yake cewa riba kafa ko?
Gaskiya. Ranka ya daɗe, lafiya nan ka ba su ɗaukan kira?
No, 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 Alhaji, karka damu, wannan wayar is personal. Is personal.
Ranka ya daɗe, ya zancen wannan kayan mayan da ake kama a cikin kwantenan mu?
Wallahi talla har yanzu babu wani bayani, amma ni abin da na yi na haƙura na bar magana. Sai dai mu ci gaba da kiyaye gaba. Hello. Eh.
Kai. Bukar, baka da dama wajen ki kulle ki murmura.
Banda abin ki goggo, daga kyautatawa kuma sai kuka?
Goggo, dan Allah ki daina kukan nan, ni har kin sa jikina yayi sanyi. Daga kyautatawa kuma sai ki ta kuka, in haka ne ai za a daina yi.
Na daina jikata. Ni ma ba dan sai raina nake kukan nan ba, daɗi ne ya min yawa.
Kamalu, ina fatan komai dai lafiya ko?
Ka gaya mishi mana.
Lafiya lau yaya.
Imrana. Komai ni dai na ji daɗi yanzu. Buri na ɗaya ne ya rage mu. In ga ka tafi da ɗan nan ubana, ka tafi da shi don Allah binne. Ya tafi ya je ya samu karatun nan don Allah. Me yasa ka canja mun fuska, Imrana? To kaga, idan har kaga da takura, ni ban ce dole sai an tafi da shi ba. Babu damuwa, wallahi zan haƙura.
Amma banda abinki goggo, yanzu idan aka ɗauke Kamal daga gabanki, wa zai dinga kula da ke? Alhalin ba cikakken lafiya da ke ba.
To banda abinka Imrani mai jikoki da yawa. Yanzu ba sai in ɗauko wata 'yar budurwa ba sai in aje a gabana ba. Eh? Har lokacin da za ta yi aure, tana yin auren nan zan kuma ɗauko wata. Ai ba wani abu ba ne ba. Dama ga Saratu 'yar gidan Ɗahare tana ta mita, in ɗauko ta ta zauna a gabana. Sai in ɗauko ta yanzu sai mu yi zaman mu da ita.
Babu komai goggo, sai mu tafi da shi ɗin. Ai wannan abu ne mai kyau. Mu kuma muna da isasshen ɗakuna da za mu ba shi wurin kwana.
Yawwa, ka gani?
Kamalu, ko kai ma baka son zuwa ne?
A'a, ina so anti.
Yawwa, Allah ya miki albarka. Imrana, na ga har yanzu baka saki fuskar ka ba. Idan ka ga abun nan kamar da takura, dan Allah a bar shi.
Babu komai. Wannan abu ne mai kyau. Tun dama ya riga ya gama karatun sakandare.
Kamal, ko ba ka son tafiyar nan ne? In ba ka so in haƙura. Imran, ka san tuntun nake ta jira, nake ta jira a samun manya, amma sai na ji shiru. Waya abin yake ne?
Mummy, ya kin tashi?
Na tashi. Kin ganni daga yin sallah. Wai na ɗan kishin gida, shikenan kuma bacci sai ya kwashe ni.
Na shi waye na ji kina ta gurnani, shi yasa ma ban tashe ki ba.
Au, abin kuma har da sharri? To ai gara ni. Ke dai duk da aka kai ki gidan miji ina ga sai ya sa miki takunkumi saboda gurnani.
Kai momi.
Au, to wanzami baya son jarfa?
Ni dai yanzu momi ina saƙo na wanda antu sun da za ta baki.
Wanne kenan?
Na makullin tsohuwar motanta.
Lallai.
Ke wai kina tunanin hauka muke yi ne za a baki mota? Ba a baki mota, ba a baki mota ba ma da rawar kanki ya aka kare da ke bare an baki mota. Ai iyayen ki karuwa zai yi. Kin ga ni ba wannan zancen ba. Ki tashi yanzu ni zan shiga ciki in je in yi sallar la'asar. Kafin in fito ki dama min kunu zan sha magani. Kuma ki tabbatar cewa kafin in fito in idar da sallar nan wallahi kin dama min kunun nan. Kin bintsira baki da yake ba son aiki ke ba.
Suwaiba.
Na'am.
Soyayyar da nake miki, harshe ko baki ba zai iya furta adadinta ba. Wanda hakan ya sa hakan ya zama tarnaƙi a gare ni. Ba zan taɓa iya rayuwa ba da ke ba. Tsantsar ƙaunarki da kishinki ne ya saka na ɗau wannan mataki. A yanzu kuma na ji ba zan iya jurewa da rashin ganin wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Haƙiƙa na azabtar da zuciyata. Amma ganin wannan murmushin naki kaɗai ya sa ya wanke raɗaɗin da nake ji gaba ɗaya.
Zan so a ce kada na farka daga wannan daddaɗan mafarkin da nake yi.
Ba mafarki kike ba, ni kike gani a gabanki. Soyayyarki tana nan kamar yadda take a da, babu abin da ya mata gibi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ni naki ne.
Ka tabbata har yanzu muna nan a matsayin masoyan da ake kwatantawa Laila da Majnun?
Tabbas muna nan a matsayinmu na Laila da Majnun. Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Kamar ya kenan?
Jikata, Allah da annabi Allah ya kiyaye hanya, Ubangiji Allah ya tsare ku.
Amin goggo.
Allah ya tsare.
Amin goggo, karki damu. Tunda dai muka tafi da Kamalu, insha Allahu za mu dinga zuwa akai-akai. Kin san dai yayi Imran shi bai da lokaci, amma ko ni da Kamalu za mu dinga zuwa.
Oh, Kamal, dan Allah dan annabi, ka gani baka da kowa a birni. Kar ka kuskura ka biya wa 'ya'yan gata, ka lalata kanka dan girman Allah, ka kula da kanka. Imran, dan Allah dan annabi ka rinka sa shi a hanya ta gari dan Allah. Dan Allah dan annabi. Ai kiyaye.
Amin sun mala. Ga wannan. Kisan dama tun da waya Kamalu muke waya da ke. To kuma gashi yanzu shi zamu tafi birni. To shi yasa ki riƙe wannan sai mu dinga waya da ke idan mun koma can ko?
Na gode, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka, na gode. Na gode sosai, na gode. Na gode jikata. Na gode. Kamal. Zo nan, zo nan.
Kai biya. Ai ga wata babbar dama ta zo mana.
Ta me fa?
Ka san an ce mutuwar wani tashin wani.
Ban fahimce ka ba.
Mutumin ɗazu-ɗazun nan yayansa ya zo daga birni ya tafi da shi.
Wai wa kenan?
Mutumin mana.
Wa?
Kamalu.
Ke?
Ai yayansa ya tafi da shi birni tuni.
Don girman Allah.
Allah wallahi. Kai baka sani ba?
Ban sani ba, ban da labari.
To ai abin da za a yi. Kaga wata babbar dama ce ta zo mana.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ka gane, saboda haka kwantar da hankalinka.
Zuwa an jima ma kamata ya ka gane, sai mu zagaya mu tafi wajen Sarkin Fawa. Sai mu je mu sai tsire mai tsafi akan wuta na bas.
Kai mutumi na.
Bas. Sai mu ƙunshi, sai mu je mu kai mata na siyan baki.
Gaskiya ne.
Tana sawa a baki za ta ji wani limus.
Babu wani shege da ya isa ya je gurin Suwaiba, saboda an bani amanar ta ne.
Ka saki jikinka mana. Sai ka ce ba gidanku ba? Ka wani rirriƙe jikinka kamar gidan sarkanka? Sha ruwa to. Sannu, sannu.
Hello?
Bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Kana tunanin zaka hana ni fasa bara gurbin kwanka da ke hannuna ne? A wannan lokacin?
Dan girman Allah ki haƙuri, ki rufa min asiri. Wallahi duk abin da kike buƙata zan miki.
Fatima Bintu kenan, mai babban suna ko mai babban hali, mai haƙuri da juriya da kawaici da kara. Saboda haka ina fatan ka riƙe ta da amana.
A ƙarshe addu'a ta ita ce Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Fatima Bintu, a Sunusi Multimedia Concept.
Yanzu kuma me kake so?
Ke nake so.
Ni ai da mata kace.
Gaskiya na yi farin ciki da samun ki da ne a matsayin matar aure.
Na fi ka farin cikin hakan.
Fatima Bintu.
Kana motsawa zan fiya ka. Bani, bani, bani. Gudu!
Wace irin rayuwa ce wannan?
Ban sani ba.
Wace irin matsala?
An kore ni daga aiki.
Mene?
Kora daga aiki?
Subhanallah.
Wannan wace irin masifa ce ke tunkarar mu? Wani irin abu ne wannan?
Ana aure a huta, amma kai tun da ka shiga cikin lamarin auren nan ka shiga cikin tashin hankali. Kullum sai sabuwar asara, sai ka ce wanda ka zaki sama.
Kaddara ce mama, babu wanda ya san me zai faru gaba.
Masifu ne kawai za su ci gaba da karuwa a gaba.
Ki mana fatan alkhairi.
Ka rabu da wannan yarinyar mai farar kafa.
Mama.
Kaga dakata, an kore ka daga aiki.
Allah kan jarabci bawansa da kowace iriyar kaddara.
An sace ma waya.
Ko mai daɗi ko marar daɗi.
An sace ma mashin.
Ka miƙa lamuranka ga Ubangiji.
Waye san gobe kuma me zai ƙara faruwa da kai?
Sannan kuma karɓar ta da yarda da ita babban aiki ne a cikin addinin Musulunci.
Fatima Bintu. Idan ana dara da uwan mai dara, lissafi bai cika ƙwace mata ba, sai dai yayin da sarki ja tunga, to a nan ne lissafin ta yake karewa. Fushi, bakin ciki da kuma hasada duk tunani ne irin na marasa lissafi. Fatima Bintu.
A ce mutum daga yin auren shi sai abubuwa iri-iri marasa daɗi su riƙa faruwa. Wannan idan aka yi rashin sa'a aka samu mutum mara tawakkali, ai sai ya rinka zargin ko daga auren nashi.
Duk abin da yake faruwa da kai sanadin wannan matar taka ne mai kashin tsiya.
Daga Allah ne fa wannan mama.
Dala rufe mun baki.
Babu wata soyayya fa da za ta yi tasiri ba tare da abin duniya ba. Aure nawa ka sani a garin nan ya mutu saboda rashin laifi? Aure nawa ka sani ya mutu saboda rashin kuɗin cefane? Kai a ƙaramin takadiri, aure nawa ka sani ya mutu saboda rashin sabulu na wanka?
Ina son ka saki wannan matar taka. Na baka umarni daga yau zuwa gobe, idan ba haka ba za ka fuskanci bacin raina.
A lokacin da nake buƙatar rayuwar farin ciki da jin daɗi.
Kai wa ke magana haka?
Masifu kala-kala suke faruwa da ni.
Ina na ina me na yi muku?
Ko ka sa haka daga cikin aikin Allah.
Komai makadari daga Allah rabu ne, sai haƙuri. Ni da ke mazauna Fatima Bintu ba za mu ware ba.
Fatima Bintu.
Yusra, me yake faruwa ne?
Ina zan sani abu a duhu.
Yanzu Yusra ne kike kallon tsabar ido na kike gaya min wa'annan bakaken maganganu?
Biki haife ni ba bari in ji tsoron ki.
Ya kike ji da surutun mutane?
Wannan sama nan ta zo ta gama zuba min bakaken maganganun da ta yi tafiyan.
Kaɗan kenan.
Fatima Bintu. A irin lissafin da suke mata ne na fara kafa ce, sai dai kash baiwar Allah daban yake rarraba ta kuma ga dukkan bayinsa kuma yanda ya so. Hakan ba tunani ne irin nasu ba. Haƙuri da juriya sirrinta ne, baiwa da tunani hikimarta ce. Fatima Bintu. Ya Hajja Family Communication and Enterprises suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri mai suna Fatima Bintu. Mashirin shirin KB Art, wanda ya ba da umarni Zaradin Karmatako. Fatima Bintu. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Ya Hajja Family TV. Fatima Bintu.